أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah maɗaukin sarki ya kawo mu wannan rana ta Laraba, kamar 6 ko 7 ga watan Jimadal Akhira, wata na shida kenan a lissafin watannin Musulunci, hijira na da shekara 1442, a kalandar Nasara kuma kamar 20 ko 20 kenan ga watan, na'am, 20 ga watan 1, 2021. To, kamar yadda aka saba, muna karatu a wannan littafi mai albarka na Tuhfatul Maudud bi Ahkamil Maulud, wallafar babban malami Ibnu Qayyim al-Jawziyya, Allah madaukakin sarki ya mashi rahama. Wannan kuma shine darasin mu na 35 a jerin giyar darussan wannan littafin. Za mu tashi kan inda ya ce faslun. Akwai kuma waɗanda bai rubuta haka ba, amma abin da ke karkashi shine wa min hattasmiyatu bi asma'i shayatin. Duka wannan a cikin fasali na biyu mai taken fi ma yustahabbu min al asma'i wa ma yukrahu minha, cikin abin da aka so na daga sunaye da kuma abin da aka ƙi, abin da ake so a sanya wa abin da aka haifa da kuma abin da aka ƙi. To amma mun lura za mu ga ya haɗu har da abin da aka haramta ma, wanda su ya fi mayar da hankali a kai ma. To za mu tashi, ya ce faslun, fasali, wa minha. Wannan lamirin na jikin mimun zai koma zuwa ga sunaye waɗanda aka hana. Wa minal muharrami kenan, yana daga sunaye da aka haramta wani ya sa wa kanshi ko kuma ya sa wa abin da Allah ya azurta shi da shi na haihuwa. At-tasmiyatu bi asma'i shayati, sanya wa kai suna ko abin da mutum ya samu na arzikin haihuwa ya sanya mashi sunan shaidan. Shaidan na da sunaye da yawa, ko dai ya zama suna na shi shaidan ɗin, ko kuma suna ne na wani ma'aikacin shaidan ɗin, wanda in ka ji an yi shaidanci ko aika-aika, to idan kan jirgin bai zo ba, to ɗaya daga cikin taragan ne ya zo. Ma da ya ce kamar Khinzib, wannan sunan na Khinzib da yau kha'un ɗin kasra, haka yi haka Imam Muslim ya fitar da shi, musamman bugun da ni dai na duba kam. Amma Ibn al-Athir a cikin An-Nihaya fi Gharib al-Hadith yake cewa wannan sunan zaka iya karanta shi da dukkan wasu uku da muke da shi. Zaka iya cewa Khinzibun ko Khinzib ko Khunzub ko Khanzab, duka akwai wanda suke karantawa. Suna ne na shedan. Shi wannan shedani da ake wa wannan suna na Khinzab, babban aikin shi shine rikita al'amura a sallah. Shi yasa malamai idan suka zo suka faɗa sunan shi, suna so su faɗa department ɗin shi ko ministirin shi, sai a ce aduwul khushu'i fi salah. Shi babban abin da yake so ya cimmawa a jikin ɗan adam lokacin da mutum ya fara sallah, ya raba shi da tsoron Allah. Shine yanzu da za ka zo kana so ka tuna wani abu, ba zai yadda ya tuna maka ba sai ka fara sallah. Zai ce ka tuna kaza mana, kayan nan a wuri kaza ka ajiye su, a samin ɗin nan ai kaza za a yi shi, wani kuma ran nan da aka yi ta ka kasa bayanin yadda ai a wuri kaza kuka haɗu, dukkan shi ne. Har shi ne zan iya tuna kamar Ahmad ibn Hanbal ya ce in kai wata ajiya ka rasa inda take, fara sallah, ko ta barazana ce, tunda shi shashashan naka ba zai gane ta gaske ba, zai gane ta kawai, sai ka miƙe kana fara sallah sai ce kaza ne, ce masha Allah, shaidan ya yi aiki. To wannan shaidanin aikin shi kenan, aduwwul khushu'i fi sala. Kuma kaga sallah babu khushu'i yayi da matsala, kaga ba za a samu natsuwa ba, ba za a samu tara hankali ba, sannan ba za a sami yi tsayawa a yi abin da ya kamata ba. Yanzu mai sallar da bai da khushu'i ba zai karatu a natsa ba, ba zai karatun da ya kamata ba ta wajen gwargwado, ba za a kammala sallah ya zauna ya zikirorin bayan sallah ba. To Khinzab aikin shi ne. Akwai hadisi da al-Imam Muslim ya fitar da Annabi ya tabbatar da cewa eh, wannan shedanin haka yake. To kaga wannan sunan ya tabbata kenan. To mutum yanzu ba za a yi mashi haihuwa ba ya ce bari in sa ma yaron suna Khinzab.
Kila wai saboda sun rabu da uwar. Naka ce, me yasa ka sa mai sunan shaidan? Sai ya ce baka san uwar shi bane, na sa mashi sunan maman shi ne. To ko ma menene dai, shari'a ba ta yadda ba. Mutum ɗan adam ba shaidan bane. Walaqad karramna bani adam, na ce mun girmama ɗan adam. Ɗan adam na da daraja, yana da kima. So da aka tun a sunan a kyautata mashi suna. Kuma da wani zai gangancin sanya ma yaron shi Khinzab a cikin mutane, tun ba isa ba yaron nan sai wannan sunan sai ya tasiri. Da can shedanin ɓoye ne yake mana gaba da khushu'i a sallah, to yau ga mutum a cikin mu. Sannan walhan, akwai walhan. Shi kuma walhan sun ce ma'anar sunan shine alhazinu huznan shadida, mai guma bakin ciki. Duk abin da ya san zai raɓo ka da shi ya guma maka, to shi zai maka. Baka so ka ga wani mutum ya wuce, to shi wannan zai iya zuwa ya samu idan ka sai ya mashi wani far wani, sai kai zaton mutumin ne, sai kai ka hassala, eh, fitinan nan ashe ya dawo, a an sako shi ne ko yaya ne ko yaya ne, sai ka yi ta jin haushi. Shi ne. To amma hadisin da ya zo da shi wannan shi ko bai tabbata ba. Wala a'awar. So da haka yanzu mutum ba zai sa wa ɗan shi suna mummunan bakin ciki ba, don wala hada abin da yake nufi kenan, mummunan bakin ciki, kullum a damuwa. To sannan wala a'awar ko mutum, sannan mutum ba zai sanya wa ɗan shi suna al'a'awar ba. In an ce al'a'awaru, mai ido ɗaya, da yana daga cikin sunaye na shedan, sai dai shi ma asar mafiya ba su tabbata ba. Wal ajida, da mai yankakken hanci, wanda an zabtaru wani abu na hancin, shine al-ajda'u. Faqala Sha'bi, sai al-Imam Sha'bi yace an Masruq, daga Masruq yace laqitu Umar ibn al-Khattab, na haɗu da Umar dan Khattabi. Faqala man anta? Sai yace wane ne kai? Qultu, sai na ce mashi Masruq ibn al-Ajda, sunana Masruq dan Ajda. Shine faqala Umar, sai Umar radiyallahu anhu yake cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa al'ajda'u shaytanun, shi al'ajda'u fa shaydan ne. Saboda wannan sunan na mahaifinka sunan shaidan ne, tun bai kure maka ba kenan ka nema mafita. Amma dai wannan hadisi ne da'ifi, akhrajahu Abu Dawud wa Ibn Majah wa Ahmad fil Musnad wa huwa da'ifun, wa qad da'afahu al-Albani fi da'if al-Jami'. Al-Imam al-Albani ya raunana wannan hadisi a cikin da'if al-Jami', hadisi na 2271. Saboda hadisi ne da'ifi. Amma dai kaga yanzu mutum ba zai sanya ma dan suna al'awar ba, ai aibi ne ma, zai sanya mai suna al'ajida ba. Wa fi Sunan Ibn Majah, a Sunan Ibn Majah, wa ziyadati Abdullahi fi Musnad Abi, da ƙare-ƙare ko ƙari da Abdullahi ibn Ahmad ibn Hanbali a Musnad din mahaifin shi, min hadisi Ubay ibn Ka'ab, daga hadisin Ubay dan Ka'ab, an Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ce innal wudu'i shaytana, lallai alwalla tana da wani shaidan. Akwai wani shaidan da aka ajiye don kawo cikas ga mu musulmi masu alwalla. Yuqalu lahu walhan, ana ce mashi walhan. Fattaku waswasal ma'i, ku ji tsoron waswasi da wancan shaidan din zai kawo maku wajen amfani da ruwa. Ku ji tsoron irin wannan waswasi. To shi ma wannan hadisin akwai magana. Sai mala yake cewa wa shaka ilaihi Uthman ibn Abil As. Uthman ibn Abil As ya kawo kuka wajen manzo sallallahu alaihi wasallam. Kukan me ya kawo? Min waswasihi fi sala, daga yawan waswasi da yake yi a sallah. Kaga wannan lalurar muna da ita yanzu. Wanda za a gama sallah bai san magariba fa ya kai ko sallar isha akwai karatu a bayyane, bai san me liman ya karanta a raka'a farko da raka'a ta biyu ba. Kuma da zuka ka fara sallar tsab bai da wani damuwa, amma ana fara sallar sai hankalin yayi nesa da inda yake, ko kuma yawaita wasuwasi. Za ga wani sai yayi kabbara, dab da zai yi ruku'u kuma ya sake kabbara, ya sake Fatiha da sura, can kuma an jima ya sake waye wasuwasi. To wannan Usman ibn Abil As ya kawo kukan wannan laluran na damun shi.
Faƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce: zaka shaytanun yuqalu lahu Khinzab. Wannan wani shaidan ne da ake ce mashi Khinzabu, sunan shi ne, aikin shi ne, shi ke kawo wannan sharrace sharracen. Wannan hadisi ne kamar da bayani ya gabata da al-Imam Muslim ya fitar da shi a cikin sahih din shi. Al-Imam Ahmad ibn Hanbal ma ya fitar da shi a cikin al-Musnad. Wa zakara Abu Bakr ibn Abi Shayba, Abu Bakr ibn Abi Shayba a cikin al-Musannaf shi ma ya ambata, yake cewa haddathana Humayd ibn Abdurrahman, Humayd dan Abdurrahman ya ba mu labari, an Hisham, daga Hisham, an abihi, shi Hisham ya ce daga mahaifin shi, anna rajulan kana ismuhu al-Hubab, wani mutum sunan shi al-Hubabu, shi kuma haka ake ce mashi, sunan shi kenan. Fasammahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Abdullah, sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yayi mashi suna Abdullahi. Ya ce to kai daga yau ba za mu ƙara kiranka da Alhubabu ba, sai dai za mu riƙa kiranka da Abdullahi. Kala, sai Annabi ya faɗa mashi illar suna, ma'ana illar canza suna, dalilin canza suna. Ya ce mashi alhubabu shaitanun, duk inda ka ji sunan Hubabu to suna ne na shaiɗan. Wannan hadisin al'allama Abdulrazak shi ya fitar da shi a cikin al-Musannaf. Mala Albani ya da'afa wannan hadisi a cikin Aljami, lambar hadisi na 2752. So da haka hadisin da'ifi ne, bai tabbata ba. Amma dai kuma kaga ba za ka sa Hubab ba, ma'ana ce mara kyau, dan suna ne na shaidan. To sai ya sake cewa faslun, akwai wanda bai sa ba amma da ya ce wa minha, yana daga cikin sunayen da aka haramta asma'ul fara'ina, sunayen fir'aunoni, ko annabta, ko suka yaƙi annabawan, ko suka yaƙi addinin ko mabiya annabawan. To irin wannan fara'ina ɗin ba za a sa sunansu ba, ba za a sa sunansu ba. Kawai sai wani ya zo ya ce kai, ai shi an mashi haihuwa, shi zai sa Mandela. Saboda me? Ai mutumin ya yi tashi a South Africa, nan ƙasar ma an so shi. Ya ce to ba a yadda ba, saboda ba musulmi ba ne, za mu ƙirga shi cikin fara'ina tunda bai musulunta ba. To haka wal jababira, haka ba za a sa sunan wasu kangararru ba. Kila kawai ka ji labari abin nan, shafa labari shuni, ko an karanta wani littafi, jarumin abin Iliya ɗan mai ƙarfi, sai ka cire Iliyan ka ce a sa mai ɗan mai ƙarfin. Kaga Iliyas ɗin sananne ne, sunan annabi ne. To sai ka ce ka ji wani suna na wani jarumi a wani littafi da aka karanta, sai ka sa. Ko kuma a tarihi, kai history ka karanta, tarihin ƙasashe da duniya ka karanta, ko kuma a kimiyyar siyasar duniya ka karanta, so da kana da masaniya game da al'umma, abin nan, manya-manyan mutane, jababira, kangararru, sai ka ce bari a sa sunansu. An maka haihuwa, kai masanin tattalin arziki ne ko kuma masanin siyasar duniya, kuna yawan karanta theory irin na Karl Marx, sai ka ce wannan yara a sa mashi Marx. Ka ce a ina, wannan jabberi ne da ka gan shi, ba ruwanka da shi. To duk wani suna dai na wasu fir'aunoni azzalumai ko wasu kangararru, haramun ne wani a yi mashi haihuwa ya sa wa ɗanshi ko kuma shi ya sa wa kanshi. Ka Fir'auna, kamar mutum ya sa ma kanshi suna Fir'auna ko Karuna ko Hamana ko Alwalid, Alwalid ibn al-Mughira. Kaga al-Mughirin suna ne mai kyau, amma Walid din ba za ka sa ba, saboda kada dan nan fa ya zo yayi hali irin na wancan Ibn al-Mughira, Alwalid ibn al-Mughira. Kaga musulmi da musulunci ko da mun kaɗi za mu sha wuya. Qala Abdurrazzaq fil Jami, Abdurrazzaq ya faɗa a cikin al-Musannaf, shi suke nufi da al-Jami wa nan. Akhbarana Ma'marun an az-Zuhri qal, yace Ma'amar ya ba mu labari daga Zuhri, ya ce arada rajulun an yusammi ibnan lahu Alwalid, wani mutum ya yi yunkurin ya sanya wa ɗan shi suna Alwalid. Haihuwa aka yi mashi ɗa namiji, kawai sai ya ce gaskiya shi sunan da ya fi so to shine ya sanya suna Alwalid. Kawai sunan dai ya kwanta mashi a rai, kila ya ga dai suna ne duk yadda aka kai aka komo sunan nan ba zai fita daga walada ba, usul ɗin shi zai koma wajen walada ne. Kaga ko walada ai haihuwa ce, yana son karuwa.
To sai yake ga to tunda dai asalin usul na sunan ai ba damuwa, sai yunkurin ya sa. Shikenan, fanahahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah tsira da mincin Allah su tabbata a gare shi ya ce mashi, innahu sayakunu rajulun yuqalu lahu alwalid, da sannu nan gaba za a samu wani mutum da za ka ji ana kiran shi da alwalidu, ya amalu fi ummati bi amali fir'auna fi qaumihi, zai riƙa aiki a wannan al'ummar tawa da irin aikin da fir'auna yayi a cikin jama'ar shi. Kaga ko fir'auna ai bannar da ya ai tana da yawa. Wa idh najjaynakum min ali fir'auna yasumunakum su'al azabi yudhabbihuna abana'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi dhalikum bala'un min rabbikum azim. Ya riƙa yayyanka ‘ya'ya maza yana raya mata, sannan ga yasumunakum su'al azab, ko wancan yankan ya zama shine ɗanɗana muku mummunar azaba, ko kuma a'a ba shi ba ne. Kamar yadda yake a Ibrahim babu aka sanya wawu. To tunda haka ne, yanzu in ka sa ma ɗanka wannan suna ai sai ka firgita wanda suka fahimci haka cewa eh to lallai ila abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa shine ya zo. To sai dai wannan hadisin akwai magana a ciki, don na daidai hadisi ne mursal. Shi yasa Ibn al-Jawzi ya kawo wannan hadisin a cikin al-Mawdu'at a mujalladi na 2 shafi 100 da abin nan 94. Ibn Hibban shi ma ya ciro wannan hadisi, da ya zo ƙarshen hadisin sai ya ce wa hadha khabarun batil, wannan labari ne na ƙarya, labarin ƙanzan kurege ne. Alhafiz Ibn Hajar a cikin Fathul Bari a mujalladi na 10 ya ce in kana Sa'idun talaqahu an Ummi Salama fa huwa ala sharti sahihi. Idan dai Sa'id ya samu wannan hadisi ne daga Ummu Salama, to hadisin yana kan sharaɗin Bukhari. Wa yu'ayyidu dhalika anna lahu shahidan an Ummi Salama akhrajahu al-Harbi fi Garib al-Hadith. To kaga in aka ɗauki wannan kenan akwai yiwuwar hadisin ya zama yana da kyau. To amma dai malamai ta kowace fuska sun haɗu, ba za ka sa ɗanka suna Alwalid ba, ba za ka sa mashi Walido ba. To wannan dukkaninsu sunaye ne da shari'a ta haramta mu sawa 'ya'yanmu. Yanzu kaga wannan yana ba mu darasin cewa zaɓen suna ba ƙaramin aiki ba ne, kuma wani lokaci tun a zaɓen suna kake turguɗa 'yar gajiyar da zaka ci da ɗanka. Ka sa mashi suna Kangarau, kai zai fara kangare mawa. Ka sa mashi suna wanda in aka fassara sunan aka kwakwalmaɗo aka bi ma kamus kamus sunan shi Ƙiuyau, kai zai fara maƙiuya. Rowau, kai zai fara marowa. To kaga amma in ka tsaya ka tantance, in ya zama nagari, kai za ka fi kowa amfana, dan kowa zai riƙa taya ka ma murna. Wani ba zai tunkare ka ba, amma zai riƙa jin maka daɗi, ai wannan shine ya haifi irin wancan. To banda kuma abin da zai biyo baya na gwaggwaban sakamako. To sai ma da ya ce faslun, wani fasalin kuma, wa minha, wannan zai koma zuwa ga makaruhai kuma. Kaga wancan wa minha zai koma zuwa ga haramtattu ne gaskiya, muharramat ne. Dan yanzu mutum ba zai zuwa mai haihuwa bai ce sunan yaron Fir'auna. Ina ga duk yadda demokaradiyyar mu take da cikakken yanci, wani dan takara ya fito kawai shi sunan shi da ya yi firamare da sakandare da digiri da shi Fir'auna Hamana kawai sunan shi kenan. In ya fassa bana jin zai ci zaɓe ko a Kaduna mai gamin Gambiza, barantana a Kano ko Katsina ko Sokoto. Ai kaga a Sokoto ma arne na kawai za su ce mai kai tsaye, ba wani ɓoye-ɓoye, kawai kahiri ne. Wa ka zaɓar wa ga kahiri ne kawai, ɗan kahiri ma, dan kaga babu ma Hamana aka ci. To kaga ba za a yi gigin sa wannan ba. To amma wa'annan makaruhai ne bisa ma saɓani da aka yi. Wa minha asma'ul mala'ika, daga cikin sunaye waɗanda aka karhanta akwai sunayen mala'iku, ka Jibra'il. Jibra'il wannan suna ne na mala'ika Jibril, ana sarrafa shi kusan 11. Mutum ya duba Tanwirul Hawalik mujalladi na farko a hadisin maganar mawaqitus sala, Shi Al-Imamu Suyuti ya yi bayanai masu kyau a taƙaice game da wannan suna. Za ka iya cewa Jibril, za ka iya cewa Jibrin da nuna, za ka iya cewa Jibra'il, Jibra'il, duk za ka iya faɗi. Wa Mika'il, da kuma Mika'il. To kaga ana sa Jibril ko ana sa Mika'il. Wa Israfil, ko a sanya suna Israfil. Ni dai kan ban taɓa gani ba, saboda busa ƙaho zai yi kasan. Ga sunan fa da taushi kuma, Israfil, amma kuma an gwammace a sa Mika'il, sai ka ɗan daddage, amma wai ya fi sauƙi, saboda kaga shi Mika'il shi ke raba arziki. Eh, suna department ɗin palliative ne. Za a zo a sa kila ya ɗan waiwaye ku. Shi ko mala'ika Jibril ai kaga saƙo yake kawowa. To balantana ko malakul mauti, shi wannan dama ba a so kuma yayi tsawo ma. Ko ai maka haihuwa zai ga ce sunan shi malakul mauti. Ina ga yan suna duk sai sun watse, ranar sunna za a fara. Ya ce eh, dama sunna ta hana taron sunna, ba wanda za a shafa ta da ita sunan malakul mauti. Yaro ya zo shan mama ya haɗa ido da wata, ce wallahi ya kalle ni, malakul mauti ya kalle ni. To balanta na Azra'il, shi Azra'il dama bai tabbata ba, to kuma dama in ma ya tabbata ba za a sa ba, ba za a sa ba. To amma kaga za a iya sa ma yaro Israfil, illa iyaka kawai mutane su yi haƙuri, ba shi zai busa ƙahon ba. Da yanzu nan sai in dai mutane suka gano ma'anar, wallahi yana zuwa wurin tashi zai yi. Kaga mai sunan tashin kiyama, sai wasu zai mai sunan tashin kiyama, shi ko ba shi zai busa ba. Inda shi zai busa ai sai a faɗa mashi inda zai je ya busa. Akwai wanda lallai kam inda shi ne sun cancanci a busa masa su wuce. Ya ce fa innahu yukrahu tasmiyatul adamiyyin biha. Malai yake cewa su wa'annan an karhanta ayi wa ɗan adam suna da su. Kala Ashhab, al-Imam Ashhab yake cewa su'ila Malikun an tasammi bi Jibril, an tambaya al-Imam Malik game da sanya suna Jibril, fa kariha zalika, sai ya ce makaruhi ne, walam yu'jibuhu, shi dai haka bai natsu da shi ba, bai burge shi ba. Wa qala al-Qadi Iyad, al-Qadi Iyadu shi kuma ya ce qad istabhara ba'dul ulama tasammi bi asma'il mala'ika. Akwai bugun da ya rubuta wa qad kariha ba'dul ulama, to sai ya zama istabhara din shine ma'anar kariha din. Shi Alqadi Iyadu yake cewa wani sashi na malamai sun karhanta sanya suna daga cikin sunayen mala'iku. Wa huwa qaulul Harith ibn Miskin. Wannan maganar kuma ita ce maganar Al-Harith ibn Miskin, wanda ya rasu a shekara ta 250 bayan hijira. Ya taɓa zama ra'isul qudati bi Masar, a Misra sai da ya riƙe shugaban alƙalai na ƙasa gaba ɗaya tun a ƙarni na uku. Kaga ba na yanzu ba ne. Al-Harith ibn Miskin shine ba sa shiri da gwamnati, sai ana tura mashi SS su je su jiya karatun shi, ko ya aka samu wata gaba a kama shi da ita a ɗauri. To da ɗalibi ya zo, in ya ga bai san shi ba, sai ya kore shi makarantar. In ya shigo zai fara karatu, sai ya haɗa ido da kowa, ya ga duka idan sani ne, sai ce to haddasana, sai a fara. In ya ga baƙo ya ce wancan fa wane ne, sai gaskiya fita. To shine wata na Alimamun Nasa'i shi ma ya zo ya shigo majalisin, ya ce wannan fa, aka ce yayi daga Gabas ta Tsakiya yake, ya zo ne ya yi karatu saboda ya samu isnadi da ku. Ya ce bai yarda da shi ba. Ya ce waje, ku kore shi. Aka kore shi. Shi kuma yana so ya karatu.